Kano, ɗaya daga cikin dattawan arewacin ƙasar nan. Muna yi maka barka da shigowa wannan zaure.
Yawwa, barka da aiki jama'a, assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka saba, watakila wannan sati za mu taɓo batun majalisar dattijai da kuma batun fatali da wancan buƙata ta shugaba Bola Ahmed Tinubu akan batun kai farmaki ƙasar Nijar, don duk a ƙoƙarin ƙungiyar ECOWAS da ganin cewa sojojin da suka yi juyin mulki sun ba da mulki ga farar hula. Ya kake kallon wannan batu da kuma kiran da majalisar ta yi na cewa ita ƙungiyar ECOWAS ya kamata ta yi amfani da tafarkin dimokuraɗiyya wajen sasanta wancan rikici na juyin mulki da yake faruwa a makwabciya Nijar?
To, alhamdulillah, ba abu na mace da Allah sai godiya da Allah ya fahimtar da 'yan majalisar dattawa da tarayya watsi da fatali da wannan abu da aka turo wa majalisa. Domin kowa ya san tsakaninmu da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ba bambancin addini, ba bambancin yare. Da haka ina tabbatarwa da cewar abu ne da daɗɗe da irin wannan kutungwila da ake shirya a Afirka, musamman Najeriya. Muna sanar da abin da aka faru a kan Sudan, wanda ya zo ya faru ma a kan Syria, daga Syria ya zo ya faru a kan Libya, daga Libya ga hina ne ya faru a kan Sudan, daga Sudan kuma ake harin Afirka a tarayyar Najeriya. Domin duk wanda ya taɓa Najeriya ya taɓa Najeriya, duk wanda ya taɓa Najeriya ya taɓa Kano. Da haka ina tabbatarwa da dukkanin bodojinmu na Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. To aka ce an taɓa su, an kafa sansanin ana hare-hare ga Rasha ga Amerika, to da wane za a ji? Da haka wannan abun yabawa ne ga majalisar dattijai da kuma malamanmu da suka jajirce a wajen addu'o'i. Wannan ba abu mace da su sai dai Allah saka alheri. Allah kuma ya amsa addu'ar mu. Kuma Allah Ubangiji ya daɗa kare mu. Demokuraɗiyyar nan da ake magana cewar an ji mulki, an ji mulki. Ai ba taɓa mulki da zalunci a ce ya yi ƙarko ba. Duk zalunci ne ke cutar 'yan demokuraɗiyya, 'yan siyasa. Inda za a tsaya a yi mulki tsakani da Allah, an yi mulki da Allah tsakani da Allah, to ina tabbatarwa duk koke-koken yanzu ga Najeriya halin da muke ciki a cikin demokuraɗiyya muke ciki. Amma ko soja bai mulkin da ake baya yanzu. Don haka ina tabbatarwa darasi ne ga shugabanni a koma ga Allah, a yi wa al'umma adalci don a zauna lafiya.
Ranka daɗe, ganin irin wannan abin da 'yan majalisu suka yi, musamman na sanatoci suka jajirce, ya ka kalli yadda a zaman su a wannan shekara zai kasance, ganin cewa sun fara turjiya ga irin wannan abubuwa da suke tasowa, musamman yankin arewacin ƙasar nan?
Allah Ubangiji ya fara fahimtar da 'yan majalisar dattijai da kuma yadda Allah Ubangiji ya sa muka zuba zarata a cikin majalisa. Domin irin su Kawu a cikin majalisa dama an san shi. Irin su Rufa'i Hanga dama an san shi. Irin su sauran sanatocinmu da sauran sanatocinmu da 'yan majalisar mu ta tarayya, ga su Madaki, ga su nan da yawa a cikin majalisar da Kano ta yi wani kyakkyawan zubi wanda ba taɓa zaɓin da aka sa 'yan majalisar dattawa da ta tarayya irin wannan karan ba. Da haka ina tabbatarwa yanzu shi kansa shugaban ƙasa sai ya yi hattara, sai ya gyara, ba a cushe yanzu, ba faɗin ballantana shi za a yi cushe. Da haka ina tabbatarwa za su jajirce tabbatar da cewar za su kare Najeriya, za su dawo da sabuwar Najeriya da kishin Najeriya da ƙaunar Najeriya a zukatan 'yan Najeriya in Allah da. Haka ina tabbatar yanzu duk abin da Turawa za su yi mana mulkin mallaka, mun kwaci 'yancin mu. A 'yanci muke ciki. Za ka ba mu ga dalilin za a yi mana barazana, Ingila ta mana barazana har da turo wani ministan harkokin waje na cewa wai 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 za su ba mu gudunmawa, Faransa za ta ba mu gudunmawa.
Duk irin abin da sai mana tashe-tashe hankalin da yake faruwa a nahiyar ta Kano ta Arewa, duk illar Faransa ce. Ma'adananmu da suke kaiwa hari, suke kaiwa, suke kwasa, duk za a dawo a gyara. Kowa ya ci gashin kansa, kowa ya riƙe mutuncin ƙasarsa, ya riƙe arzikin ƙasarsa. Ba wani abu ke nema wajen su ba. Fashin ma da muke ci, ya kamata 'yan majalisa duk abin da ake ciki taka burki, taka tsare-tsaren nan burki. Domin ba su taka masa burki ba, za mu dawo irin su Zimbabwe, wanda za mu dawo irin su Zimbabwe, za mu dawo irin su Rwanda da sauran ƙasashen Afirka. To muna da arzikinmu, muna da iliminmu, muna da 'yancinmu, mu taka ƙasar mu burki da irin kama karya da ake so a yi. Haka muna kira ga 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar tarayya da gwamnoninmu su hattara. Turawa sun fara kawo mana hari ta demokuraɗiyya, sun fara kawo mana hari ta neman yaƙe-yaƙenmu. To in ka duba yaƙin basasa da Najeriya ta shiga ciki, ai Nijar ita ta ba mu goyon baya. Makaman duk da ake kawo mana daga wanda zai ake fito da su, an muka murƙushe 'yan tawaye. To kuma yanzu sai mu zo mu ce kuma yau mun saka musu sharri. Lalle ya kamata 'yan Najeriya mu ƙara Najeriya ƙaimi domin su tabbatar da irin abin da ke shigowa da zai shigo a taka masa birki.
Ganin wani abu da suke faruwa a nahiyar Afirka yanzu, ECOWAS ta nahiyar Afirka ta shiga cikin wani hali dangane da bijirewa da ake ta samu a ita wannan ƙungiya na ficewar ƙasashe na ƙin yarda da kaiwa jamhuriyar Nijar a hari. Ya kake ganin ita wannan ƙungiya za ta kasance, ganin cewa gashi al'amura sun taɓarɓare na kangarewar wasu ƙasashe?
Ai to wannan ƙungiya ta ECOWAS ƙungiya ce wadda take mulkin kama karya. Domin ba mulkin kama karya ba, tana kishin demokuraɗiyya, an ga Kwatana, Alassane Ouattara mai bai ba, ga Uganda na mai ba ta bai ba, mulkin shekara nawa aka yi ana yin mulkin su. Na sa duk ba saka musu mulki ba. Ai dole in ka ci amana, amana sai ta ci ka. Saboda haka wannan haƙƙi na 'yan Afirka ba zai salwanta banza ba, ballantana mu da Nijar da muka riƙe demokuraɗiyya, muka muna ganin ana zalunta 'yan uwanmu mun yi shiru. Zalunci ba wanda zalunci mu ta yi wa Nijar ba Faransa. Ba zalunci da Ingila ba ta mana ba. Yanzu ga yanzu Amerika sun turo ta. To da American da Faransa da Rasha, don mu tsaya mu ga mun fita don mu ɗora kanmu a kan tudun siraɗal mustaƙima. Mu tabbatar da cewa za mu yi abu tsakaninmu da Allah, za mu yi mulki tsakaninmu da Allah, ba ƙabilanci, ba addini, ba zalunci, illa kawai a yi wa al'umma adalci, a mulkin adalci don a tabbatar an ci gaba da al'umma. Muna sanar da irin abin da ke faruwa wajen mulkin mallaka ga masana'antunmu shekara 30 da wani abu aka rufe. Masaƙa ta ba masana'antu ba komai. Duk sana'o'in masana'antunmu duk sun koma kudu. Masana a mu da yaƙi. To ina za mu sa kanmu? Don haka mu wannan abun da majalisa ta yi mana abu ne wanda ya mana daidai, domin da yawa in ka duba nahiyar mu ta Arewa, duk bodoji ne muke da shi da tsakaninmu da Nijar ɗin. Duk bodojin nan aka ce da kai an turo mana 'yan ECOWAS nan, mu za su yaƙa, da kuɗin mu za su kashe. Muna cikin karayar tattalin arzikin ƙasa, muna cikin yunwa da bala'i da masifa, kuma sai a turo mana abin da zai ƙara samu. Lalle 'yan Najeriya da malamanmu, limamanmu su tashi tsaye su yi addu'a. Wannan Turawa ba da wasa suke ba, da gaske suke yi, so suke su ƙara samu su ga sun tarwatsa mu yadda Somali take, su dawo da Najeriya Somali, yadda Sudan take, su dawo da Najeriya ta zama Sudan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu.
Ganin tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta rufe bodojin ƙasar nan tun a hawanta ba da jimawa ba. A yankin Kwatano da sauran yankin Nijar an daɗe da kulle wannan bodoji. A sanin yadda harkokin kasuwanci da suke tsakanin Kwatano da Najeriya na harkar motoci da sauransu, kuma ga jamhuriyar Nijar. To yanzu bodojin gaba ɗaya an sake garkame su, ba shiga ba fita. A matsayin ku na 'yan kasuwa, ya kuka ji irin wani abun da suka faru?
wanda har yanzu ba a kammala daidaitawa ba, tunda a yau ne a wannan ranakun da aka bayar suka cika?
Bayan magana zancen tattalin arzikin ƙasa, maganar ɗan kasuwa ma a arewa ba su taso ba, domin ya daɗe a mace. Su ma nan ne kurin ko su ma ba ba sai aka mutu. Haka wannan rufe boda ba abin da ba mu gaya Buhari ba, ka a rufe, ka a rufe, a buɗe, a buɗe, ba a ji ba. To ga shi kasuwancinmu ya shiga halin ha'ula'i. Daga rufe boda nan duk jami'an tsaro sai suka dawo cikin kasuwanni da hanyoyi da hana ciniki da hana da kame-kame, wanda ya sa talauci ke daɗa ƙaruwa a nahiyar mu ta Kano da arewa ma gaba ɗayan mu. Duk inda ka je ka zaga, za ga jami'ai suna ta kame-kame, suna ta cin hanci da rashawa a cikin harkokin kasuwanci, wanda an yi iya ƙoƙarin yin sai an kira gwamnoni, an zauna da gwamnoni da kwamishinonin 'yan sanda da hafsoshin soja, a zauna a gyara matsalar nan. Domin wannan kame-kamen da ake ciki, da an ganka da mota, da an ganka da babur, baka tsira ba, to ina za a sa kanmu? Zumunci ma da kasuwanci ma ba zai yiwu ba kenan. To haka ga boda a rufe, to ta ina za a shigo da kayan, ta ina za a fitar da kayan? Iyaka Kano, Zamfara, Zamfara, Sokoto, Sokoto, Kebbi, Kebbi, Katsina, Katsina, Kaduna, Kaduna, Bauchi. To ta gagara ma yanzu. Saboda haka kowa ya tsaya a jiharsa, kowa ya tsaya a local government ɗinsa. Don haka ya kamata 'yan kasuwanmu na Najeriya da na arewacin Najeriya a tashi tsaye a kawo gyara a cikin wannan tsare-tsaren harkokin kasuwanci da masana'antu. Masana'antun namu ma babu. Duk inda ka sani ba inda ake biskit da alawa da cakulat a nan arewacin Najeriya. Ya koma kudu.